Isufu na da hannu a juyin mulkin da sojoji suka yi wa mahaifina, inji Hinda Bazoum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. Idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. A labaran da muke samu daga ƙasar Nijar, za ku ji cewa 'yar Bazoum ta zargi Isufu da hannu a juyin mulkin da sojoji suka yi wa mahaifinta. 'Yar hamɓararren shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum ranar Juma'a ta zargi tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou da hannu a juyin mulkin da aka yi wa mahaifinta watanni 9 da suka gabata. Sojojin Nijar sun tsare Bazoum da matarsa a fadar shugaban ƙasar da ke Yamai tun da suka yi masa juyin mulki a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. An yi wa Bazoum juyin mulki ne shekara 2 bayan ya maye gurbin Mahamadou Issoufou a zaɓen da aka gudanar a Nijar, wanda ya kasance karo na farko da wata gwamnatin dimokuraɗiyya ta miƙa mulki ga zaɓaɓɓiyar gwamnati tun da ƙasar ta samu 'yancin kai. Abu mafi muni da zai yi wahala a fahimta shine yadda aka gano cewa Mahamadou Issoufou ne ya kitsa komai domin biyan buƙata na ƙashin kansa, kamar yadda 'yar Bazoum wato Hinda ta bayyana. Hinda ta rubuta a wata maƙala da jaridar L'Autre Républicain ta wallafa. Ta yi iƙirarin cewa juyin mulkin da ba shi da damar komawa kan mulki idan sojoji suka kwashe lokaci mara tsawo suna mulki sannan aka rubuta sabon kundin tsarin mulki. 'Yar gidan Bazoum Muhammad dai ta zargi tsohon shugaban ƙasar Nijar ne Mahamadou Issoufou, ganin cewar sojoji na ƙoƙarin miƙa baban nata wato Bazoum Muhammad kenan kotu, wacce suke neman cewa a cire masa rigar kariya domin a hukunta shi. Idan haka ta faru, Muhammadu Bazoum zai fuskanci mummunan hukunci dangane da a hannun sojojin ƙasar Nijar, domin cewar ba shi da rigar kariya, komai na iya faruwa. A yanzu haka dai ana tsare da shi ne a fadar shugaban ƙasa ta Yamai tun ranar da aka masa juyin mulki da shi da matarsa da kuma ɗansa. Amma an saki ɗansa, inda ake zargin cewa ɗan nasa tuni ya saɓe ya fice daga ƙasar Nijar ɗin aka kai shi ƙasar Senegal, wanda daga nan aka ce ya hau jirgi ya fice ƙasar Dubai. Wannan juyin mulki dai bai yi wa magoya bayan shugaba Muhammadu Bazoum daɗi ba, kasancewar Bazoum ɗin ya fara ɗora ayyukan dimokuraɗiyya da ayyukan raya ƙasa da kuma ci gaba a ƙasar Nijar. Wannan juyin mulki ya kawo tsaiko ne wajen inda ya tsaida komai cak, wanda ake rububin ya za a yi a fito da shugaba Muhammadu Bazoum. Amma tuni sojojin suka karkata akalar mulkin ƙasar Nijar ɗin zuwa ga wasu buƙatu na 'yan ƙasar Nijar, inda 'yan ƙasar Nijar ɗin suke musu uzuri cewa sun musu uzurin suna tunanin za su kawo musu ci gaba. Amma tuni 'yan adawa suka fara sukan lamarin mulkin na shugaba Abdurrahmanu Tchiani, na cewar 'yan ƙasar sun shiga ƙuncin rayuwa gami da tsadar abinci da kuma tsadar man fetur, wanda ba kasafai aka shiga tun lokacin da aka yi shekara kusan 20 da ta gabata. Suna zargin cewa shugaba Abdurrahmanu Tchiani ya kitsa wahalhalu a ƙasar Nijar, wanda suka ce da shugaba Muhammadu Bazoum ne da tuni Nijar ɗin bata faɗa cikin halin da suke ciki ba. Da dai 'yar gidan shugaba mai barin gado wato Muhammadu Bazoum, wanda Hinda ta zargi Mahamadou Issoufou, ta ce bakinsu ɗaya, domin cewa an gansu ko a ranar sallar Idi ta ƙaramar sallar da ta gabata an yi sallah tare da Abdurrahmanu Tchiani da Mahamadou Issoufou da sauran tsofaffin shugabannin ƙasashen ƙasar Nijar. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode.